Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina da kuka yi imani, inna ardi wasi'a, haƙiƙa ƙasata mai faɗi ce, fa iyaya fa'budun, ni kaɗai za ku bautawa. Ma'ana idan inda kake an hana ka bautar Allah, to kai hijira, hijira ta zama dole a kanka, kai hijira daga nan ka tafi wani garin. Can ma idan an hana ka ƙara yin hijira, ƙasar Allah mai faɗi ce. Wa ba'daha umira bil hijrati ila al Madina. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 53 a cikin garin Makka, umira bil hijrati ila al Madina, sai aka yi mai umarni da ya hijira zuwa Madina. Wal hijratu, hijira, al intiqal min baladi shirki ila baladil islam, shine ƙaura ko kuma tashi daga garin kafirci zuwa garin musulunci. Wal hijratu faridatun ala hadhihi al umma, hijira wajibi ce akan wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min baladi shirki, daga garin kafirci, ila baladil islam, zuwa garin musulunci. Wa hiya baqiyatun, tana nan wanzazziya, ila an taquma sa'a, har lokacin da za a tashi alkiyama. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin faɗin Allah madaukakin sarki:
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا، فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladina tawaffahumul mala'ikatu, haƙiƙa waɗanda mala'iku suke ɗaukar rayukansu, zalimi anfusihim, suna masu zaluntar kawunansu, ƙalu, mala'iku za su ce musu, fima kuntum, cikin me kuka kasance, ku ‘yan mene a ban ƙasa? Ƙalu kunna mustad'afina fil ard, sai su ce mun kasance raunana ne a ban ƙasa. Ƙalu, sai mala'iku su ce musu, alam takun ardullahi wasi'a, shin ƙasar Allah ba mai yalwa ba ce? Ƙasar Allah ba mai faɗi ba ce? Ba mai faɗi ba ce? Fatuhajiru fiha, sai ku hijira zuwa gare ta. Fa'ula'ika ma'awahum jahannam, waɗannan makomarsu jahannama ce, wa sa'at masira, makoma ta yi muni. Illal mustad'afina minar rijali, sai waɗanda aka raunana daga maza, wan nisa'i, da mata, wal wildani, da ƙananan yara, la yastati'una hilatan, waɗanda ba su da ko kuma ba su iya yin wata dabara ko wani tunani, wala yahtaduna sabila, kuma ba su shiryuwa daga mafita daga wannan abun. Fa'ula'ika, to masu irin wannan uzurin, asallahu ay ya'fu anhum, da sannu Allah subhanahu wata'ala zai yafe musu. Wa kana Allahu, dama Allah ya kasance afuwan ne kuma gafuran, dama Allah mai afuwa ne kuma mai gafara ne. Allah ya gafarta mana. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki:
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina da kuka yi imani, inna ardi wasi'a, haƙiƙa ƙasata mai faɗi ce, fa iyaya fa'budun, ni kaɗai za ku bautawa. Ma'ana idan inda kake an hana ka bautar Allah, to kai hijira, hijira ta zama dole a kanka, kai hijira daga nan ka tafi wani garin.
Can ma idan an hana ka ƙara yin hijira, ƙasar Allah mai faɗi ce. Qala al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, Imam al-Baghawi, Allah ya masa rahama, yace: sababu nuzul hadhihi al-aya fil muslimin alladhi bi Makka. Wannan aya ta sauka ne akan musulman da suke garin Makka, lam yuhajiru, waɗanda ba su hijira ba, na dahumullahu bi ismul iman, amma duk da haka Allah subhanahu wata'ala ya kirawo su da masu imani.